Ya kashi na 54. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ba su suka bar gidan mai martaba ba sai 11 saura na dare, suna tare da Ummu. To ta fuska mota Yari mai riƙo hannunta kam ya janyo ta jikinsa yana shafa fuskarta. Ya sa bakinsa daidai bakinta ya furta a hankali. Kin san fa yau zan dawo ɗakin ki ko? Me kika shirya mun? Tura masa baki ta idanta a kansa ba tare ta ce komai ba. Sarauta kike ji ne? Bintu, ki min magana mana. Ya ƙara shi magana yana tallafo kanta. Da kai mata light kiss a lips ɗinta. Daidai nan mota ta yi fakin, alamar sun iso. Kaiwa da komowa kawai Dijama take tana leƙen hanya don ganin ta inda za su bullo, amma ba su dawo ba. Yanzu matsa take a window a sama tana hango lokacin da mota ta shigo gate ɗin gidan. Ta kuma yi parking a parking space. Ko da suka fito, Fatima tsaye ta ba tare da ta motsa ba tana ɓata fuskarta. Sassauto da muryar sa ya raɗa mata. Menene, sarauniya Fatima? Kawai da kanta gefe ta. Ni ɗauka ta za ka yi. Ta ce tana haɗa rai tamkar za ta yi kuka. Dariya kawai yi. To baby na, muje. Cak ya ɗauke ta ya rungume ta a jikinsa. Hannunsa na riƙe da wuyansa suka shigo cikin gidan. Da sallama suka shigo. Lokacin da suka zo, lokacin ta sauko tana zaune a falo, fuskarta ta ɗan kumbura tamkar da ta wuni tana kuka. A shagwaɓe Fatima ta ce, sauke ni a nan, yunwa nake ji kamar zan ci babu. Don ɗan kallon ta ya kashe mata ido. Sannan ya sauke ta a kujera ya zauna a kujerar. Gaskiya baby na kin ƙara nauyi, wai kin ji nauyin ki kuwa? Kai Habibi, kai Habibi, nan har wani nauyi gare ni? Ta ce haɗe da hararsa ta dubi Zaituna da ke gefe ta kwashi ta tankwashe kafa. Ke me kuka dafa ne? Tana yatsa na fuska ta yi magana. Ranki daɗe, shinkafa da miya ce da farfesun naman kaza, sai juice ɗin lemo da Saratu ta haɗa. Je ki haɗo mu. Dijama na zaune tamkar an dasa ta, duk abin da suke tana satar kallon su. Sai dai ta bai da idon ta kan TV kawai tamkar tana fahimtar wani abu. Yarima ne ya taso daga kujerarsa ya dawo gefen ta ya zauna ya ɗan taɓa ta da hannunsa. Ki ga mun dawo ba ne ba babu ko sanda hanya? Ya tsare ta da idanuwansa. Kallon da yake mata ya saukar mata da kasala, da ƙyar ta buɗe baki tana wurga masa wani kallo mai cike da saƙonni ta ce, jira nake ku gama sai in yi muku barka da zuwa, ranka ya daɗe, na tuba. A sanye ta magana tana riƙe kunnuwanta. Ita dai Fatima na gefe tana faman aika abinci a cikin ta tamkar bata san da su ba. Dija, kin san kin fita girki yau kuwa? To don haka yanzu za ku fara exchange ranar girki. Don haka na ce dama zan sanar da ku, ba neman izinin ku nake yi ba. Na yanke shawarar kowa kwana biyu biyu za ta rinƙa yi. Don haka domin haka na ga ya dace. Murmushi Dija mata haɗe da jinjina masa kai. To shikenan. Kallon yanayin ta yake, ita ma kallon sa take haka kawai. A 'yan kwanakin nan ta canja, duk da ba sa shiri da Fatima amma tausayi take bashi. Taɓa baki Fatima ta lokacin ta dube su ta ga yanayin su. Take ta ji wani kishi ya taso mata, sai ta danne ta ajiye plate ɗin abincin. Ta jingina kanta da jikin kujerar. Miƙewa Yarima ya nufi sashensa. Su biyu ne a falon lokacin da Fatima ta soma gyangyaɗi saboda gajiya. Ɗan tsaki Dijama ta wanda shine ya farkar da Fatima daga baccin da ya kwashe ta, suka ido huɗu da Dijama ta watsa mata harara. Ɗagowa Fatima tana mutsuka idonta sannan ta gyara zama. Ina fatan ba ni kika yi tsaki ba. Ta tsare Dijama da ido. Idan ke na yau fa zaki buge ni ne? Yar matsiyata? Kar ki kuskura ki ce zaki zage ni, dan wannan lokacin ya wuce na zagi na. Dan zuwa yanzu kin san ubana, kin san waye matsiyaci. Tsakanin ubana da kuma Galadima. Fatima, ni kike zagi? Ubana kike zagi? Kallon Fatima ke yi ido da ido. Ido cikin ido. Ban cika so ina haɗa numfashi da ke ba Dijama. Dan akwai bambanci tsakanin 'yar sarki da na 'yar sarki, 'yar nagada da kuma 'yar Galadima masu ƙarfa ƙarfa. Da kin kwantar da hankali kin yi biyayya kin bi ni a hankali. Da kin kwantar da hankali kin yi biyayya kin bi ni a hankali, dan kada in yi sanadiyar da za a tsige tsohon ki daga rawaninsa. Ke kin isa ki sa a tsige mahaifina a mulki? Ƙasa Fatima ta da murya tana murmushin mugunta. Kin manta mulki ga baki ɗaya a gidan mu yake? Ke fa uwarki ce gidan, ke fa uwarki ce gidan, ni ko ga baki ɗaya ubana ke da sarautar garin. Kin ga akwai bambanci, ina da damar da zan roki mai martaba ya tsige Galadima cikin sauƙi. Gode wa Allah ma da ban zo a namiji ba, don Allah ki rabu da ni, bana son hayaniya da daddaren nan, kin ji ko? Yarima ne ya shigo sanye da kayan bacci. Baby, hira kuke yi ne? Eh wallahi Habibi, tambayar ta nake yi. Kalle ne Dija mai Rima ya san akwai magana, amma sai ya basar kawai ya mika Fatima hannu. Ta riko shi ya ɗaga ta ya sa a kafaɗarsa. Tana dariya ƙasa ƙasa. Idan kin tashi ki kwashe kayan wutan, zan kwanta sai da safe. Yana ƙarasa maganar sa ya wuce. Lallai Kabir ya raina mata wayo. Wannan wani irin cin kashi ne suke mata a gabanta ba tare da ko damuwa da ita ba. Dole ta ɗauki mataki akan hakan, sannan babban bala'i yadda Fatima take mata gadara tana mata ruwan rashin mutunci. Wannan kenan. To bayan kwana 3 da faruwar haka, Hajiya Babba da Rahina suka shirya suka zo wajen Dijama ganin ɗaki don rabansu da gidan ita da Hajiya Babba tun da aka kawo Dijama.
Zazzaune suke a falo suna yi hira har da Fauziya suka zo da Kausar. Hajiya Babba ta dubi Jama. Wai lafiya na ga kin rame kin susuce aure wata ɗaya da kwanaki tamkar ana ɗibar ki ana miya, ko dai mun samu ɗan jika ne? Murmushi Dija mata. Hajiya, wallahi babu komai, yanzu haka ma period nake wallahi. To Allah ya kawo, kin ji? Dan na matsa a ce kice kika fara kawo mana jika, ba wace shege yarinyar barasa kunya. Daga bayan suka jiyo sautin murya Fatima tana faɗin, idan Allah ya bani sai ku amshe, ko kuma idan ku ne kuke ba da ku hana ni. Ta ci gaba da tsotsan lemon zaƙi da ke hannunta, ta zo ta nemi kujera ta zauna, ta ɗora ƙafarta ɗaya kan ɗaya. Ta ɗauki remote ta canja tasha. Dukkan su tamkar an yi ruwa an ɗauke, babu wanda ya sake magana, domin zuwa yanzu Hajiya Babba cike take da fargabar abin da zai je ya dawo. Ranar da uwar Fatima ta dawo, dan ta san ba ƙaramar rashin mutunci Fatima za ta yi musu ba. Zaituna Fatima ta kwala a kira, ta zo da sauri. Yi sauri ki kama abinci, wata sabuwar yunwa nake ji wallahi tamkar in ci babu. Yadda dariya ta yi Zaituna. To uwar gijiya ta an gama, ta fice. Ko da aka kawo Fatima yadda take cin abincin ne dukkan su take gurin ya ba su mamaki, hannu baka hannu ƙwarya. Haka ta share abincin plate ɗaya ta ajiye a nan, ta ɗan jingina da kujera ta rintsa idanuwanta sai bacci. Wannan kenan. Na rasa gane kanki Bintu, 'yan kwanakin nan baki samun lokaci na kwata-kwata, ga yawan fushi da ke, wani lokacin har mamaki kike bani. Ban yi miki komai ba za ki ɗau fushin duniya ki ɗauka da ni. Haba baby na. Kwantar da kai ta aka faɗarsa, Habibi ni ma ban san me yasa nake hakan ba. Wallahi ka yi haƙuri ka ji ko, ba san raina ba ne ba. Kawai dai ni yanzu babu abin da na haɗa, babu abin da abinci. Lakuce mata hanci. To a cici, ai gashi ni kin yi kumatu suku suku. Mazaunanki sun ƙara zama da kyau. Ya shafi gefen fuskarta. Ni dai ka bari, ni dai ka bari, bana so. Toshe baki yana mata dariya haɗe da ƙara rungumota a jikinsa. Wannan kenan. To da sassafe sarkin fada ya nufi gidan da alƙawari ya cika yau sati 2 zai je, dan jiya ake sa ran suna dawowa tunda yau 2 ga wata. Kwankwasa ƙofar gidan yayi da sauri, mai gadi ya buɗe ƙofa haɗe da leƙo kai. Ganinsa da rawani da malum malum irin na masu sarauta ya sa shi saurin fitowa ya tsaya a ƙofar gidan. Kai ranka daɗe, wallahi ban ji daɗi ba, saboda ranar da ka zo ka tafi da kwana 3 suka zo gidan nan kamar daga sama. Sannan suka kwana 8 a gari sannan suka tafi. Dan yanzu haka kwanan su 3 kenan da tafiya. Amma abin da nake gani kamar lokacin dawowarsu ya canja ne, tunda kamar mai gidan bai da ƙoshin lafiya. Shiru ya sarkin fadan sannan ya sauke numfashi. Gaskiya ban ji daɗi ba wallahi, da ka zo ai da ka so ka sanar min da dawowar su ko? Malam baka san fa a ina zan yi. Malam ban san ka ba fa, ina zan yi tunanin ganin ka, ni da nake gadi ko ƙofar gida bana zuwa. Daga masarautar barayi zaki nake. Jinjina kai dattijan mai gadin yana duban sa cike da nazari sannan ya nisa ya ce, gaskiya ka sha wahala dan zuwan ka na biyu kenan, Allah bai haɗuwar ku da masu gidan ba. Yanzu taimakon da zan yi maka ɗaya ne. Da sauri sarkin fada ya riƙo hannunsa, ina jin kamalan ka taimake ni don Allah. Ka kwantar da hankalinka, yanzu ka rubuta min lambar wayarka. Duk lokacin da suka duro garin nan zan neme ka. Da sauri sarkin fada ya ciro biro a aljihun gaban rigarsa ya zaro takarda. A aljihunsa ya rubuta masa lambar waya ya miƙa masa. Suka yi sallama. Wannan kenan. Zazzabin da Fatima ke ba ƙaramin tada yari mai hankali ba, saboda yadda take tsananin galabaita, saboda zafin zazzaɓin har surutai take tana ambata sunan mahaifiyarta, tana faɗin a taimake ta haɗa ta da ita. Hakan ne yasa Yarima ya tsorata ya ɗauko ta ya kawo Ummu ita ya ajiye. Ahmad ya kira abokinsa ya duba ta, ya mata yan gwaje-gwaje haɗe da ɗibar jininta. Ya tafi da shi ya bar su nan zaune da Ummu wadda ke rungume da Fatima a jikinta. Tana sauke numfashin wahala duk ta fita hayyacinta. Ni ko Kabiru gani nake wannan zazzaɓin kamar ciki Fatima ke ɗauke da shi. Dan ga baki ɗaya yanayinta ya sauya ta koma sak masu ciki. A sanye Yarima ya dubi Ummu sannan ya kalli Fatima da ke sauke numfashi tana bacci. Lakadan ya ce, to ni dai Ummu bani da masaniya akan haka sai abin da gwaji ya ba mu. Allah ya sa mu ji alheri. Amin. Wannan kenan. Ni fa na firgita da kika ce wai Fatima ba ta da lafiya tana fama da masassara. Anya ba ciki gare ta ba kuwa? Gaban Dija mai faɗi ta shiga girgiza kai tana duban mahaifiyarta. A'a mama, ba ta da ciki, insha Allah Fatima ba za ta ciki ba ma, kawai dai zazzaɓi ne. Kawai Hajiya Rahina ta ce, to Allah ya sa, amma ni ina tsoron hakan dan idan Fatima ta riga ki haihuwa mun shiga uku. Ya tsana fuska Dija mata. Matar da ke wasiya za ta mutu? Ai ba ta amai balle a ce ciki ne. Zazzaɓi ne kawai mai zafi take tana kiran sunan uwarta. Wanda na san ita da ita sai dai a kiyama ma kila. Allah ya sa ke dai dan wannan yarinya idan ta samu ciki ai kashin mu ya bushe. Shiru Dija bata ƙara cewa komai ba. Ta ɗauki kofin ruwa ta sha sannan ta sauya magana zuwa wata. To cikin tsananin farin ciki Yarima ya riƙo Ahmad. Kana nufin Fatima tana ɗauke da ciki har na tsawon sati 4? Jinjina masa kai Ahmad yana dariya. Ƙwarai da gaske abin da gwaji na nuna min kenan. Shine ma ya far mata da wannan zazzaɓin mai zafi, amma ga magunguna nan na zo da su.
Wanda za su ɗan sanyaya jikinta ta samu sauƙi ta kuma ɗan samu ƙarfi. Rungume Ahmad Yari mai cike da tsananin farin ciki. Umma da ke gefen sai fara'a take, bakinta ya ƙi rufuwa. Ta shafa fuskar Fatima ta furta a fili, "Lalle kainuwa da shan Allah ba ta mutum ba, Allah ya inganta miki wannan cikin." Ta gyara mata kwanciya, ta sa Zaituna ta shiga kicin ta dafa abinci kafin ta tashi. To tun safe wayar ke ringing, amma ya ki ɗaukar wayar, ganin baƙuwar namba ce ya share. A karo na huɗu kenan wayarsa na ringing, yana zaune a ƙofar fada. Gefen sa wani dogarin ne sarki suna ɗan tattaunawa. Wai sarkin fada, ba wayarka ba ne ba ake ta kira tun ɗazu? Ina ganin kamfanin zan ne, shegu sun saba kira na in ɗauka su kashe mun kuɗi, to ba zan ɗauka ba. Wannan ya fi ƙarfin kamfani, tunda tun ɗazun ake kiran ka, muna zaune yanzu ga har yamma ta yi suna kira. Kana ganin ba wani ba ne ba ke kiran ka ba? Yana gama maganar wayar ta kin tsinke. Sarkin fada ya buɗe baki zai yi magana kenan kira ya shigo. Afsace zaro waya aljihunsa ya danna ya ɗauka ya kara a kunnen shi haɗe da yin shiru. Ranka dai, dama ni nake so in shaida maka mai gida ya dawo tare da iyalansa gabaki ɗaya, kuma na ji kamar suna faɗin umara za su tafi gobe da yamma. Ya tsana fuska sarkin fada ya, wa ke magana? Ni ne mutumin da na maka alƙawari akan idan mai gida ya dawo zan sanar da kai. Duk wayar ta tsinke. Wata zabura sarkin fada ya miƙe tsaye yana sake dialing number wayar. Wannan kenan. Tallafe yake da Fatima a jikinsa yana faman ririta ta, sai zuba masa shagwaba take tana kakkaucewa. Saboda Ummu da ke kaiwa da komowa daga ɗaki zuwa kicin ɗinta. Wayarsa da ke gefen sai ta hau ringing. Bai dubi wayar ba, ya ƙara rungumo ta jikinsa yana faman shafa kanta. Wayar ta tsinke a karo na biyu ta ƙara shigowa. Ɗan tsaki ya, wai waye ne kuma? Ya janyo wayar yana kallon mai kiran. Receive ya danna ya kara a kunnensa. Ya aka yi, sarkin fada? Daga can ɓangaren aka bashi amsa da, ranka daɗe, iyalan gidan Malam Liman ne yanzu mai gadin gidan yake da yake na bashi namba ta kira ne yake sanar min sun shigo gari tun jiya, gobe kuma wai za su tafi umara. Ga nan zuwa sarkin fada, ka kira ka jira na ƙofar fada. Ya datse wayar ya dubi Fatima da tunda ya fara wayar ta kafe sa da ido, duk da bata san me ake yi ba. Gyara ta ya janyo fillo ya dora kanta akai, sannan ya durƙuso daidai fuskarta. Zan je in da kin ji baby na, ki kula min da kanki. Kina buƙatar wani abu ne? Girgiza masa kai tana bin sa da kallo har ya kai ƙofar da ta sada shi. Har ya kai ƙofar sai ta tsaida shi. Habibi, sai ta tsaya ya juyo a gaggauce. Ya aka yi Fatima, me yake so? Ka faɗa min inda zaka, duk da ka wani kiɗi mai sai ka ce wani abu ya faru. Jim kaɗai yana ɗan tunani, baya son sanar da ita ko menene, don saboda ya san rigima za ta sa mishi sai ta je, gashi ba lafiya gare ta ba. Mai martaba ne yake son gani na, shine zan je ba da daɗewa ba zan dawo, kin ji? Ya tsana fuska ta haɗe da taɓe baki, ta juyar da kanta gefe cike da kishi ta ce, ko dai mai martabiya ba, kila ma wajen matarka za ka je. Agogo ya kalla, kuma menene, sai na dawo. Bai jira cewa ta bai fice. Idan ta yi kwalkwal, kila wajen ma matarsa zai je su soyayya su, ita tana nan shine zai mata wayo ya ce wai mai martaba ke kiransa. Janyo bargo ta rufe har kanta ta shige, tana sharar hawaye saboda tsabar kishi da ya taso mata. A nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. An yi walƙiya.